المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkamu da asubahi, barkamu da kasancewa a nan makaranta mai albarka a garin Kumo, Akko Local Government, a wannan masallaci Masjidul Ansar, don ci gaba da darussa da suka shafi wato iyayenmu mata. Muna magana akan ladabbai da dokoki na shari'ar Musulunci da ta tanada dangane da mata a lokacin da za su fita daga gidajensu. Jiya mun faɗa cewa asali ƙur'ani ya ce mace ta lazimci gida, banda yawan fita da yawace-yawace in ba da uzuri karɓaɓɓe ko da wata buƙata ba. Abu na biyu, muka ce ba a son fita sai a lokutan da suka dace kuma da izini na shari'a. Abu na uku shine kar a fita daga gida sai da izinin miji ko da izinin wato uba ko kuma mariƙi ga yara mata da ba su da aure ko kuma ga zawarawa, saboda ita mace kullum tana ƙarƙashin kulawa ne ga wani namiji da yake gaba da ita. Sannan abu na huɗu shine lallai mace in za ta fita to ta sa sutura yalwatacciya wanda tsiraicinta ba zai bayyana ba, mutuncinta ba zai taɓu ba. Tafiya da ɗangalallun kaya, tafiya da kaya waɗanda suke sun saba ma shari'a ba daidai ba ne, wulaƙanta kai ne, tozarta kai ne, da ƙoƙarin bayyana ado da mata suke yi. Mace ta fita ana ganin gashinta ko ana ganin wani ɓangare na jikinta, wal iyazu billah, akwai wanda har kafaɗarta ma a waje ne ana gani, an ɗangale ƙasa a bayyane, saman ma kuma an buɗe shi. Wannan ba daidai ba ne, fushin Allah yake jawowa kuma saɓo ne na Allah. Abu na huɗu, lalle ne mace ta kame ganinta, an taghudda nazaraha fi sayriha. Idan mace tana tafiya a shari'a ba a son yawan kalle-kalle, ta kalli can, ta kallon can, ta yi magana da maza a can, ta zura ido waɗancan. Ita mace ba a son tana yawan kalle-kalle da zare-zaren idanuwa a lokacin da take tafiya, da shiga sharo ba shanu, ta shiga abin da ba a gayyace ta ba, da abin da ba a sa ta ba, da ba abin da ba a gayyace ta ba. Duka wannan kuskure ne. Fala tanzuru huna wa hunaka li ghairi haja. Saboda duk lokacin da kike kallon taron maza ko wani namiji, shi abin da zai ɗauka sai ya ji wani abu a ransa, fitina, sai ya fara tunanin wani abu. Wani ma sai ya zo ya nemi sai ya yi magana da ke, daga nan a fara maganganu na fitina, na neman tada zaune tsaye da kuma zubar da mutunci da keta dokar aure. Wannan ta sa idan mata suna fita suna magana da waɗanda ba a ba su dama ba, suke cin amanar aure. Ki ga matar aure tana da alaƙa da wasu mazaje a waje, wanda wannan yau da yawa maza suna kuka cewa wane, ni matata tana waya da wasu, ni matata tana neman maza, ba ma wai a ce wai namiji yana neman ta ba. To me yake jawo wannan? Ai sai an ba da kai bori yake hawa. Ai ka matsar da shi can kai haka ta abu tun da ba za ku gyara ba sai abin nan.
An ba da kai bori yake hawa. Cin amana ne kina da aure kuma kina da wasu mazan da kuke hira ko kuke labari da su, kuma yaudara ce. Yanzu wata tana da wayar wasu, tana da wayar mazaje bayan mijinta, wani yana kiranta suna hira kuma da aurenta. Wata har gayyatanta ake ma ta je wani wurin. Wani ya kama matarsa suna chatting da wani mijin da ba nata ba, har ma an yi alkawari an ce za mu haɗu a wuri kaza ran yaushe, sai ta ce ka bari sai ya yi tafiya. Allah ya tona asirinta. Mai gidan ya buɗe wayar ya duba ya ga chatting ɗin, ai ashe duk ranar da ya tafiya wato tana zuwa gidan wani, kuma a je a yi barna a yi ta'adi, ta je ta ɗauko masa cikin da ba nasa ba, ta sa shi ta biyan kuɗin awo da zurubtun asibiti da wahalhalu. Da yawa mazaje yau ana haifa musu 'ya'yan da ba nasu ba a cikin gidajensu. Wannan kamawa aka yi red handed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa shari'a ta take sa ido sosai akan lamarin mata. Gani kuke yi wai matsanta muku ake, ba matsanta muku ake ba. Ana son ku ne, ana ƙaunar ku ne, ku kiyaye doka, ku kiyaye ƙa'ida, sai hankalinku ya kwanta, sai ku huta, sai hankalin mazajen ku ya kwanta, su ma su huta. Amma a ce mace tana yaudarar mijinta, tana alaƙa da wasu, ai ba daɗi. Ya ko saurayi ne fa da budurwa, idan mutum yana neman yarinya sai ya fahimci akwai wanda take zance da shi, tana hira da wani bayan shi, yaya ake karewa? Da faɗa ake rabuwa, saboda namiji yana da kishi. To yaya bayan an yi aure, an yi salatin annabi, za ki zo kina keɓanta da wani, ko kina hira da wani, ko kina zance da wani? Za ki ba da jawabi ranar da duk kika mutu kika shiga kabari, sai kin ba da amsa. In kika gamu da azabar Allah, za ki gane lalle haɗari ne ƙulla alaƙa da wani namiji da ba mijinki ba. Allah ya kiyaye mu. Kuma su maza da suke neman matan wasu, matan wasu masu aure, namiji ya rinka kiran matar aure yana hira da ita, shi ma zai gamu da fushin Allah, kuma cin amana ne, kuma Allah ba zai bari ba. Wasu ma har sa ma suke mace ta kashe aurenta. Wani ya buga mata waya ya ce, yaya alkawarinmu yana nan? Ta ce eh yana nan, amma yanzu ina da ciki, sai na haihu tukunna. Har alkawari ake bayan ta haihu ma zai aure ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah kiyaye mu. Haka masu magana wa mutane a hanya idan sun fito. Qur'ani ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbi maradun wa qulna qawlan ma'rufan wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Gaya mu'minai su kiyaye ganin su, ai mu'minai mata su kiyaye ganin su kuma su kiyaye farjojin su. Sannan idan an zo yin magana a daina karya murya. Ana magana da namiji ana gwalangwaso, ana magana da namiji ana maganganu na fitina, wannan bai halatta ba. Abu na biyar, fesa turare da caɓa kwalliya da ado da ɗaukan hankali yayin da za a fita bai halatta ba. Nan ba ce mace ta zauna ba ta sa turare a jikinta ba. Akwai turare irin na mata wanda a iyakanta za ta ji ƙanshin, wannan ba laifi ba ne idan mace ta saka. Amma turaren da za ta fesa shi haskensa ya watsu, ai ƙanshinsa ya watsu, wani ya ji ko wasu su ji, wannan haramun ne. Adawatu zina, abubuwa na ado, hoda, kayan kwalliya da ɗige-ɗige a hanci, jambaki, gazal Mace za ta fita waje kuma za ta bi titi, haramun ne ta saka wannan. Amma ya halatta a taron mata 'yan uwanta a cikin gida ta saka. Ya halatta ta yi wa mijinta daga ita sai shi. Wannan ba laifi ba ne. Abinda ba a so, ba a so wani ya ga adanki ba mijinki ba. Ke ɗin al'aura ce, sai dai 'yan uwanki mata wanda ba laifi ba ne don sun ga kwalliyarki, su ma ɗin ba ko ina suke gani ba. So don Allah iyayena mata, a ji tsoron Allah, a kiyaye, a daina waɗannan abubuwa na sabon Ubangiji. Wanda Allah ce ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fa hiya zaniya. Hadisi Imam Ibn Majah. Duk matar da ta fesa turare ta fita daga gidanta ta wuce ta wasu mutane don a ji ƙanshinta, wannan matar mazinaciya ce. Wannan matar mazinaciya ce. Fahiya zaniya, ta zama mazinaciya. Kin ga akwai zinan da ake yi ba sai da namiji ba. Turare kawai in kika bunka aka jiyo ƙanshinki, shikenan kin jefa kanki cikin fitina, kin jefa kanki cikin zunubi. Ba a fesa turare idan za a je makaranta, turare mai ƙanshi. Ba a amfani da turaren miji. Akwai wanda za su ɗauki turaren mijinsu mai ƙanshi wanda yake zuwa sallar Juma'a ko ɗaurin aure sai ta fesa shi. Haramun ne, la ya juzu, bai halatta ba. Ha kuma duk wacce take tana wucewa ta wurin mutane, magana ta sa turare a jikin shinta ma bai taso ba. Allah ba ku ikon gyarawa. Abin tausayi, wasu matan har turaren da ake sawa in za a kwanta bacci masu, saboda ƙauyanci shi suke sa su fito waje. Irin turaren humra, irin turare kala-kala wanda mata suke sawa, wanda wannan sai in za a kwanta bacci ake shafa shi a jiki, da wanda ake sawa a jikin sutura. Amma mace za ta zo islamiyya ko za ta je gidan biki ko za ta je wani taro ko wani gayya, saboda ƙauyanci da rashin wayewa sai a ji wannan turaren a ƙanshi a jikinta. Shi asali ba a sa shi sai za a kwanta bacci. Akwai turaren da ake sa za a kwanta bacci, akwai turaren da ake sa idan za a fita. To wannan ma ba daidai ba ne, kuskure ne. Abu na shida, lalle ne mace in za ta fita tamshi mutawadi'a fi adabin wa haya'in wa sakinatin, ta fita da ladabi. Ana ganin ki an ga alamar nutsuwa, an ga ladabi a tattare da ke, a ga kunya a tattare da ke, a ga nutsuwa a tattare da ke. Kada a ga mace ta fito kamar an koro jaka, fafafau fafafau, rakakau rakakau. Haba da Allah, kina tafiya zani ya buɗe, kina tafiya ɗan kwali ya sauka ƙasa, kina tafiya hijabi yana yayewa, iska tana, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka lalle ne idan za ku fita ku rinka fita cikin ladabi, ku rinka fita cikin kunya, ku rinka fita cikin ainihin wato kamewa, kuma da tawadu'u. Me tawadu'u? Kankan da kai. A ga alamar ki kanki a ƙasa, kina tafiya kina kallon ƙasa. Daman shine asalin tafiyar mace. Amma tafiya can an zura ido a can, an kalli nan, an haɗa ido da maza, an kalli wancan taron, an ga wannan namijin, an yi masa dariya, an yi wannan, subhanallah, la ya juzu, bai halatta ba. Ina ta dai gaya muku, Allah ya sa ku ɗauka ku gyara. Haka shine zai tsare karamar ku, zai tsare mutuncin ku saboda addini. Kuma da abin da mace za ta iya sa ya ɗau hankali, ko wani kayan kacar-kacar a ƙafarta, masu saka sarƙa a ƙafa, ko wani abin da zai ɗauki hankali kamar masu saka takalmi sakadali, dogon takalmi mai tsinin diddige, wannan haramun ne mace ta sa shi ta fita waje, sai dai wa mijinta ko 'yan uwanta mata. Yanzu misali takalmi mai tsawo ɗin nan mai tsini, wani zaki ga ƙasansa wallahi kamar biro saboda bala'in tsini, ga tsawo. Da haka shi daman yana tafiya ne Yana karya mace, yana karyawa, ma'ana yana karya jikinta, tana murguɗewa haka, tana murguɗewa haka, tana murguɗewa, jikinta yana kaɗawa. Wannan haram ne sa irin wannan takalmin. Da haka yara 'yan mata kan dama bata mata su sa wannan takalmin. A rinka saka takalmi mai flat wanda zai zauna a ƙasa, ki tafiya ki normal. Amma in a gida ne wa mijinki, a cikin gida mijinki ya ganki sha'awa ya ji daɗi, wannan ya halatta ku saka. Kun ga kullum muna muku adalci, mu ce a gida ku saka, amma a waje kar ku saka. Wannan shine shari'a kuma shine daidai. Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kada mata su rinka tafiya sun sa wani abu a ainihin wato kafafuwansu, suna rawa, suna kacar-kacar. Wa tasma'u waswasan idan sarafat kama sta'ana birihin ishrikun zajil, inji Imrul Qais. Yanda matan jahiliya suke yi, wannan ba daidai ba ne. Kar a sa wani abu da zai rinka kacar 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 a kafa dan saboda wani ya gane ya ga kafarki. Sannan abu na bakwai, duk wacce take mu'amala da niƙabi, take saka niƙabi, to ta daina yaye niƙabinta in ta zo wajen maza. Ta daina yaye niƙabinta in ta zo wajen maza. Akwai wanda in ta zo wajen maza dan a ganta sai ta buɗe fuskar. Haka kuma in za a shiga kasuwa da majami'u rijal, wajaje da maza ke haɗuwa, to yana da kyau a nemi niƙabi a saka, ko a saka face mask, a rufe hanci, a rufe baki, tunda shi ma yana taimakawa wajen rufe wannan abubuwan guda biyu. Musamman wanda za ta je kasuwa sayayya ko za ta je wani shago, bai kamata ki bari namiji yana kallon ki kiru da muzu haka, ya gama gane ki, ya gama kalle ki ba. Ku saka niƙabin ku, ku rufe fuskokin ku, ku rufe mutuncin ku, ku rufe kimar ku. Abin da yake yasa shari'a ta ce mata su rinƙa rufe fuskar su, saboda fuskar mace yana ba da sura ga yaya macen take ita a matekukanta, kamar bakinta. Masana mata suna iya fassara mace su ce wance kaza take. Maza na 'yan naƙurulla masu zuba wa mata ido suna iya kamanta mace daga ganin yadda bakinta yake. To shi yasa kun ga duk abin da shari'a ta ce a yi, to a yi ɗin, duk da ba abu ne da da yawa daga cikin mata suka san shi ba, kuma wasu ba su gane ba. Da haka yana da kyau a rinka rufe fuska, a bar ido da yake gani da baki a rufe, musamman yayin da za a shiga cikin cunkoson maza. Sai dai inda buƙata da larura, to wannan babu laifi, za a iya buɗewa, za a iya ainihin wato yayewa. Abu na takwas, idan mace ta tafi unguwa, ta je gidan ƙawayenta ko ta je gidan 'yan uwanta, to bai halatta ta kwaɓe kayanta a gidan wani ba gidan mijinta ba, ba gidan iyayenta ba. Ina so ku gane wannan. Haramun ne mace ta je wani gida ta cire kayanta ba a gidan mijinta ba. Wannan koda ku 'yan uwanta ne mata. Ba mamaki akwai maza a gidan, ba mamaki 'yan mazan gidan ai su bai halatta su ganki ba. Amma wai saboda tsabar shirbici da rashin sani ya kamata da kulawa, kurin sai mace ta je ta cire rigarta a gidan makota, wai zafi ya dame ta, har ma tana mafici. Wannan la yajuz, wulaƙanta kai ne. Ki zauna da kayanki, in ta kama ki dan sauke dan hijabinki, kin rataya shi a kirjinki, da kin ji ɗuriyar namiji ki maza ki lulluɓa. Da haka ya kamata mutane su kiyaye, musamman wasu fa kayan suke cirewa ma gaba ɗaya.
Shi ɗan abin da ba a rasa ba shi za a bari. Wannan muguwar al'ada ce, malamai sun hana, kuma shari'a ba ta yadda da wannan ba. Kuma ba mamaki a cikin gurin zaman matan akwai matar banza da za ta ɗauki hotonki ko ka ɗauki kamarki, ha, ta je ta kai wa wani namiji. Haka malamai suka ce, wa rubbama yakunu fil majlisi imra'atu su'in fatasifuha liman yarghabu fiha. Ba mamaki cikin 'yan uwanki mata ɗin akwai matar da ba ta kirki ba, in kin cire kayanki ta ɗauki hotonki, ko ta ɗauki hotonki da kyamara, ko ta ɗauki hotonki da idanta. Ai kun san ido ma yana ɗaukan hoto. Ai ido in an ƙyallara shi pat yana ɗaukan hoto, sai ya sa a ƙwaƙwalwa. Shi hoton ido ma wani lokacin ya fi hoton kyamara haɗari. Sai ta je ta sifanta ki ga wasu. Ko kun san cewa akwai matan da ake tura su su ga wasu mata don su yi bayani? Kamar yanzu mai gidanki, ƙawarki ta zo gidanki, ta kwaɓe kaya, ya rinka tambayanki, yana cewa, "Ya wance fara ce ni ko baka? Ni ban taɓa ganin ta ba niƙabi ba." Sai ki rinka cewa, "Ai fara ce, ai kyakkyawa ce." Kin kashe kanki. Ke ki ce, "Kai, haba, mummuna ce dai, ba ta da wani kyau, ai shi yasa ma take sa niƙabin." Kar ki yadda mijinki ya tambaye ki sifar wata mata ki gaya masa, ko ya ce tana da gashi kuwa. Me ya kai shi na tambayan ki wata mata tana da gashi ko ba ta da gashi? Ke kuma da yake baki da wayo, kin saki baki kina gaya masa, ba mamaki ya sallame ki ya auro ta. Maza nawa ne suka bi mata suka kashe musu aure a gidansu na aure suka auro su? Maza nawa ne suka auri matan abokanansu, sai da suka bi yanda suka raba auren, suka haɗa fada a gidan, ko suka bi sihiri da tsafe-tsafe suka aure matan? Maza nawa ne suka yi wannan? Ba za su irgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Don haka ku sani, barin jikinki wata ta gani haɗari ne. Haka ke kuma ki je ki sifanta wata mata ga wani, to kamar kin ha'inci ita matar ce da kika kalle ta kike gaya wa namiji. Wannan ta sa shari'a ta hana mata su je kitso wajen mata kafirai, kamar wanda suka buɗe kitso, masu gidan kitso amma kafirai. Bai halatta mace ta je ta buɗe gashin kanta ga wata mace wadda ba musulma ba, dan ba mamaki ta je ta sifanta ta ga wasu waɗanda ba musulmi ba ko ga wani namiji. Haramun ne ga mace an tasifa almar'a al'ajnabiyya li zawjiha. Malamai suka ce haramun ne wata mace ta rinka bayanin wata mace ga mijinta, mace ajnabiyya. To shi yasa na sha gaya muku a karatu ne, irin yan aikin nan, ki daina bari yarinya yar aiki a gidanki budurwa tana yawo ba hijabi, alhali 'ya'yanki suna zirga-zirga, mai gidanki yana zirga-zirga. Haramun ne, dan bai halatta ya gansu ba. In ke ya halatta ki ganta, to su bai halatta su gansu ba. Duka wannan kurakurai ne da kuke aikatawa a gidanku. Ku bar 'yar aiki ta miƙe kafa ta sake. Wata ma fitina ce da ita 'yar aikin, ga ta 'yar aiki ne amma fitinanniya ce. Nawa ne 'yar aiki ta aure mai gida? Nawa ne daga kawo ta ta yi aiki, ta yi shekaru a gida, amma wallahi ta wayi gari ta aure mai gidan. Ke an fidda ke, an kore ki, an sallame ki. Da haka ku mai da hankali, musamman matan birane waɗanda suke da masu aiki a gidajensu. Ku daina barin masu aikin ku suna cire hijabi a gida, suna zama da tsiraici, yaran ku 'yan maza suna kallon tsiraicin mata. Wannan bai halatta ba. Ko mai gidanki ya zo gittawa ya ganta, shedan ya sa masa sha'awarta, wata ran kin tafi anguwa ya neme ta, kamar yadda ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Maha'intan maza, maciya amana a cikin maza, suna neman yaransu da suke musu aiki a gidajensu. Kuma karki ce wai mummuna ce, ai ba ta da kyau, ai mai gidana ai ta ya san na fi ta kyau. A'a, namiji yana iya neman mace komin muninta wallahi. In gaya miki, harka ce ta shedanci kuram. Komin muninta mace wallahi namiji zai iya zuwa in neme ta yi zina da ita kuma buƙatarsa ta biya. Da haka magana cewa ai ba ta da kyau, ai mai kaza ne, ai kaza ma ce ma, ai kaza ne, wallahi duk bata taso ba. Kar ki yadda da wannan, ba ka ba za ki yi wa kanki wato illa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani dangane da mata da suke satar kamar mata ƴan uwansu su je su sifanta wa maza. Yace la tubashiril mar'ata al mar'a fatan'atuha li zawjiha ka'annahu yanzuru ilaiha. Hadisi Imam Bukhari da Imam Ahmad da Imam Tirmizi da Imam Abu Dawuda daga Abdullahi bin Mas'ud. Annabi ya ce kada wata mace ta keɓanta da wata mace jiki da jiki, ta ganta ta saci kamarta, fatan'atuha li zawjiha, ta je tana sifanta wannan matar wa mijinta kamar gashi mijin yana ganinta, haramun ne. Da haka a kiyaye. Ke ba ma wai wata mata ba, ko kanwarki. Yanzu zai iya yiwa akwai kanwarki budurwa tana zuwa da hijabi, tana zuwa gidanki, mai gidanki baya ganinta, wallahi kar ki bari ya rinka ganinta, dan zai iya koranki ya auri kanwarki. Duk shekara an zo karatu ina gaya muku, ana iya, ya halatta a shari'a idan mijinki ya sake ki ya auri kanwarki ko ya auri yarki. Da haka zurubtun da yara ƙanne mata suke yi a gidajen wato a gidajen wato mijin yarsu akwai haɗari a ciki. Dole ba a ce kar su zauna ba, muharraman sa ce, amma muharrama mu'akkata ake cewa, ma'ana haramcin na iya lokacin yana auren ki ne. Na sha kama kes, an sha kamun kes, an samu miji yana soyayya da kanwar matarsa, soyayya fa ta mutuwa sosai. An samu miji yana soyayya da yar matarsa, wallahi yar matarsa ce bazawara yake soyayya da ita, kuma har ma yana neman ya keɓanta da ita, ya zina da ita. Wannan kuma ‘yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya ta kama. Wannan zamani fa rashin aminci yana da yawa. Iyayena mata, ku kula, ku nutsu. Ba cewa na yi a tuhumi mai gida, a'a, ba haka na ce ba, a'a, amma dai a sa ido a kansa. An samu yarinya budurwa tana rubuta wasiƙa wa mijin yatta, tana cewa ka sake ta ka aure ni. Wannan a wannan shekarar aka yi min fatawa akan wannan abu. Na ce wannan wani irin cin amana? Ta ce kuma yarinyar nan malam tun ba ta da wayo ni na riƙe ta, mai gidana ya kai ta makaranta, mai gidana shi ke mata ɗinkin sallah, mai gidana shi ke mata kaza. Yau ga shi ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya na kama ta tana rubuta wasiƙa wa mijina wai ya sake ni ya aure ta. ‘Ya'yan zamani kenan, ‘ya'yan Facebook, ‘ya'yan zamani, ‘ya'yan WhatsApp, ‘ya'yan zamani, ‘ya'yan chatting, ‘ya'yan Twitter, ‘ya'yan YouTube, ‘ya'yan kaza, ‘ya'yan leƙe-leƙe a waya, ‘ya'yan da suka koyi rashin kunya da cin amana. A ce yarki da mai gidanki ya riƙe ta, ya riƙe ta a matsayin mata, ai kamar ubanki ne mai mijin yanki, mijin yarki. To amma zuga shi take yi, taitai mai gwalangwaso. Wani kuma an kama, duk bari duk in gaya muku don ku ji. Akwai mai gidan da shi kuma aka kama, duk da zai tafi kasuwa irin shago ɗin nan a birane zai je sayayyar kaya, sai ce wance ta zo ta raka ni. Bai gane ba ko? Sai ce kanwarki budurwa ta zo ta raka shi. Ashe in ya je sai ya sa ta a gabar mota su ta hira. Idan zance ya tashi ma har ya rinka taba mata kafada, har ya rinka tafa mata hannu. Mijinki ne, kina nan hagagau kin buɗe baki, ya yaushe za ku dawo, kina yaye baki, yana ce yana miki illa. Cewa za ki tare za mu, ko kuma ki ce a'a bari zo mu je, a'a ai ke akwai 'ya'ya akwai a'a, ki ce zan ajiye mata yaran ta kula mun mu je da kai. Wannan an same shi ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Su je da ita sayayya a shago ko a kasuwa, Kuma ƙanwar matarsa ya mai da ita kamar budurwarsa, ko ya biya mata umra, wai ke a barki ta tafi aikin umra da ita da mijin yatta. Min kam wallahi mi yiɗa mi jaɓata ta jaɓu fa. To ki bi a hankali. Me yasa nake gaya muku wannan? Ba wai haramun bane, amma fitina, fitina. Yau a ce ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya baka da aminci da shi, zai iya cin amana ka, zai iya yaudara. To akwai case ɗin da aka kawo min shi ma, shi kuma ƙanwar uwa. Kun san ƙanwar uwa ko? Ƙanwar mahaifiyarki tana neman mijinki. Wannan wani irin abu ne wannan? Ƙanwar mahaifiyarki tana soyayya da miji. Lamarin ku bai da kyau, inda za a yi ta bayanin abubuwan da kuke kulle-kulle ba kyau. An samu uba yana neman matar ɗansa, uba ya nemi matar ɗansa saboda lalacewa. To kin ga wannan shi ma sai an sa ido. An samu yaro saurayi yana soyayya da matar ubansa. Ku talo da kuna ɗauka kuna ji. Irin mazaje da mutum zai zo ya aure, shekaru sun kama shi, ya je auro yarinya budurwa ya haɗa ta a gidansa da yaransa maza balagaggu. ‘Ya'yan zamani ne, soyayyar ta kawai take ta yi da ɗan tafa. In na ce ɗanta to ɗan mijinta, suna soyayya, shi ma duk an kama. Da haka ni ba na ganin laifin wani lokacin idan mai gida ya ga akwai fitina ya ce wa 'ya'yansa kar su sake shiga mai gidansa in dai da daddare ne ko kuma idan baya nan, ya ce za a shiga gidansa in yana nan, saboda da ya ji motsi zai ce kai ya aka yi ne. Amma idan baya nan, musamman in ba uwarsu ce kaɗai a gidan ba kuma akwai ƙarancin shekaru na matar, to a wannan yanayi a wannan zamani gaskiya a sa ido a kula, kada mutum a zo a yi masa abin kunya a gidansa, abinda tarihi ba zai taɓa mantawa ba. Ya ku mata, annabi ya ce kada wata mace ta keɓanta da wata mace fatan atuha li zawjiha, ta je ta sifanta wata mace ga mijinta. Mijinki bai ganta ba, yar makociya ne, a'a matar abokinsa ne, a'a wata yarinya ce budurwa, kullum tana rufe jikinta tana lullubewa, kuma ya ga tana zuwa gidanki, yana ta tambayanki, yana bugun cikinki, yana so ya ji yaya kamar ta take. To kar ki yi wannan. Annabi ya ce ka annahu yanzuru ilaiha, kina ta bashi labari shi mai gidanki kamar gashi yana kallon wannan yarinya. Wallahi wata rana za a miki juyin waina, wata rana za a miki juyin kosai, wata ran wannan ɗakin naki da falon naki zaki ga ba ke bane a ciki. Put za ta fidda ke ta kore ki ta zo ta zauna a gidan. In dai mace ne, ƙaramin aikinta ne, cewa za ta yi arziki ne Allah ya bata, wa zai hana ta? An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba, da ku bi hankali. Sannan abu na tara shine bai halatta mace idan za ta fita ta yi tafiya ta rana da yini, yini da kwana ba, face sai da muharraminta. Saboda manzo Allah ce la yahillu limra'atin an tusafira masirata yawmin wa layla illa ma'a dhi mahramin alaiha. Bai halatta ga mace ta yi tafiyar da ta kai kwana ɗaya da yini. Ku kula da nisan tafiyar. Duk tafiyar da za ta yi kwana ana tafiya da yini ana tafiya, a face sai da muharraminta. To amma wannan kwana da yini in akan dabba ne. Yanzu jirgi yana iya yin wannan tafiyar ta kwana da yini ya yi ta a awa 4 ko awa 5. To shi ma duk hukuncin ya kai, kamar ta tafi Saudiya ko ta tafi Indiya ko ta tafi China ko ta tafi Dubai ko ta tafi wata ƙasa, ita kaɗai zikau ta hau jirgi ta tafi, bai halatta ba. Lallai dole mijinta ya raka ta ko kuma wanda yake muharraminta ne, babu aure a tsakaninsu.
Kamar a yi wa yayanta biza, ko a yi wa ƙaninta biza, ko ƙanin mahaifiyarta ko yan mahaifiyarta, kawunta, shi ma ɗin yanzu sai an bi a hankali. Yawwa, kin ga dai kawunki bai zai aure ki ba, amma wani kawun ko bai auri mace ba zai iya zina da ita. Wannan duk an samu, ƙanin mahaifi yana neman 'yar ƙanwarsa, kawu kenan yana neman 'yarsa zanci. Duk wannan ya faru. To shi ma kawun sai an bi hankali, yawan wasa da ake yi, yawan keɓanta da ake yi, duk a bi hankali. Ko ɗan gidan baffa, wannan kam haɗari kenan. Ɗan baffa na, ai ɗan baffanki zai iya aurenki. Ɗan gidan ƙanin babanki ko ɗan gidan yayan babanki, ba maganar a keɓanta da shi a tafi wani wuri da shi, don shi ba muharrami ba ne. Shiga gida ma, ya shigo gidanki ya keɓance da ke, bai halatta ba. Ko ƙanin miji, mace za ta tafi umra, mijinta ya yi wa ƙaninsa biza ya ce ka raka ta, bai halatta ba. Sai dai ya yi tafiyarsa daban, ita ma tafiyarta daban. Don ƙanin mijinta muharrami ne amma mu'akkaci. Abinda ya sa na ce bai halatta ba, saboda fitina. Lalle mun sani a wannan lokacin muharraminta ne, to amma zai iya neman ta ya sa ta kashe aure ya aure ta, kuma za ta iya wasa da shi. Kai, zinace-zinace an samu ma tsakanin ƙanin miji da mata. Wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kai har ciki wani ya yi wa matar yayansa, ya yi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Da haka duka sai an bi a hankali, an yi taka tsantsan. Shigan ƙanin miji gida da ɗan gidan baffa ya shiga gida ya keɓance da mace haramun ne. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama me hukuncin ƙanin miji ko kuma ɗan gidan baffa ya je ya shiga kan mace. Annabi ya ce alhamu almautu, ai ƙanin miji ai kamar mutuwa ne, ai haɗarinsa bai da bambanci da mutuwa wallahi. Kin ga akwai haɗari. Wasan ƙanin miji babu shi a addini. Wasan ƙanin miji maguzanci ne. Wasan ƙanin miji saba shari'a ne. Wasu har kokawa ake da ƙanin miji, kokawa wallahi da idona na gani. Wani ƙanin miji yana ta kokawa da matar yayansa, ta danne shi, shi ma ya murgine ta, ya danne ta, ya shaƙe mata wuya, ya kama hannunta, tana wayyo Allah, yana kaza kaza, saboda tsabar maguzanci da gargajiyanci. Wallahi mata, kuna zuwa makaranta, ku ji tsoron Allah, ku rinka kore wannan abubuwan. Da ƙanin miji da zai zo ya zauna a gidan matar yayansa, a kunna masa talabishin yana ta kallon fim, dare yayi ƙarfe 11, 12, sai ya ce wallahi shi bacci yake ji ma a nan zai kwana. A buɗe masa falo ya zo ya miƙe miki ƙafa ya kwanta. Haramun ne ki keɓanta da shi a wannan gidan, don komai zai iya faruwa. Muna ta faɗin wannan ne saboda kar ma a buɗe ƙofa ta tsiya. Akwai matan da suna samun damuwa da matsaloli a wajen surukansu, ana zagin su, ai ba ta son dangi, ba ta son yan uwa, yau ga ƙannen mijinta ma in sun zo ba ta zama ta hira da su. To waye ya ce ƙanin miji ya zo a zauna ana hira da shi? Waye faɗa? Waye faɗa? Duk wani al'adu ne wanda suke sun saba shari'a, ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye. Wani mutum ya ce, ya Rasulallah, inna mar'ati kharajat hajjatan wa anni uktutibtu fi ghazwati kaza wa kaza. Ya annabi, ni matata ta fita tana aikin hajji. Wannan wani ne ya ce matata ta fita aikin hajji, ni kuma gashi an rubuta ni cikin waɗanda za su tafi yaƙin kaza da kaza. A saurara, matarsa ta tafi, za ta tafi hajji, shi kuma zai tafi jihadi. Yaya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tab, in taliq wa hujja ma'a imra'atik. Ai aikin hajji ai bai kama ka ba. Hadisi Imam Bukhari. Tashi ka je kai aikin hajji da matarka. Ku duba ya ku iyayena mata, ku duba muhimmancin aikin hajji, ku duba muhimmancin jihadi ga namiji. Amma wannan namijin fa jihadi ya kamata ya tafi da annabi, amma saboda muhimmancin kare mace, darajar mace, kimar mace, Mutuncin mace, aka ce kar ya je jihadin, ya tashi ya tafi aikin hajji da matarsa, shi an ɗauke mai jihadin. Amma yanzu mijinki sai ya ɗora ki a mota daga nan har Kwatano, ya sa ki a luxurious bus, ya danna ki, ya ce gashi, Allah kiyaye hanya. Mace mutum mijinta ya ɗora ta daga Maiduguri har zuwa Lagos, ya ɗora ta a mota wai za ta je biki. A irin wannan yanayi da ake ciki, tafiyar wajen awa nawa, a ta tura mace garurruka masu nisa ita kaɗai zikau. Daga nan nake jan hankalin mata masu yawan tafiye-tafiye saboda wadata. Yanzu wata matar sai ki ga an yi mata biza ta tafi Indiya, za ta tafi yawon duniya. Akwai masu zuwa Dubai, akwai masu America, akwai masu tafiya Ingila, akwai masu tafiya ƙasa kaza. Wallahi ita kaɗai zikau sai ta yi tafiyarta. Wannan haramun ne, la yajuz. Aikin hajji ne ma malamai suka ba da fatawa, suka ce idan akwai rufka amina, abokanan tafiya amintattu yardaddu, to mutum zai iya jefa matarsa ta shiga taron mata 'yan uwanta ta tafi da su aikin hajji. Shi yasa idan za a je aikin hajji sai a rinka yin mata group group. Wannan ba laifi, kamar yadda wasu malamai suka ba da fatawa, tunda ba ita kaɗai ba ne, akwai rufka amina kuma akwai maza masu kula da su. Wannan za ta iya zuwa aikin hajjinta, tare za su tafi harami, tare za su tafi kasuwa, tare za su hau jirgi, tare za su je sallah, tare za su dawo. Wannan akwai rufka amina, abokanan tafiya amintattu. Wannan a iya tafiya aikin hajji ko umra a haka. Mace misalin za a yi mata umra, to za ta je agent agent za su haɗa ta da mata da yawa. Galiban ba a fiye tafiya mace ita kaɗai ba, amma ke kaɗai zika ba kowa, wallahi bai halatta ba. Da haka ya kamata ku kiyaye, musulunci ya kare muku mutuncinku, bai kamata ku zauna kuna keta darajar ku ba. Yanzu wani mutum wata rana ya yi tafiya zai je wata ƙasa, tun a jirgi ya haɗu da wata mata kyakkyawa da ita, masha Allah. Ashe matar aure ne mai ƙaramin shekaru. Ya ce shi dai bai kula ta ba, sai da aka zo airport, ashe ta taho da kuɗi masu yawa, daloli. Ita kuma ba ta yi irin abin da ake a airport na declaring kuɗinta, ta je ta ɗauki takarda custom su bata a rubuta cewa tana da kuɗi kaza ba. Da aka da ta zo ana caje ta, tunda mace ce, sai jami'an tsaro sai suka karɓe wannan kuɗi. Sai ta kama kuka, ta kama ihu, ta nuna damuwarta. Sai ta yi wannan mutumin magana, ta ga ɗan uwanta ne ɗan Najeriya. Ta masa magana, ta ce ka zo ka taimaka mu. To kin ga ɗaya daga cikin illar mutum ya tura mace ita kaɗai ta yi tafiya mai nisa kenan. Kuɗi ne, miliyoyin kuɗi suka karɓe, suka ce ba su yarda a shiga musu ƙasar nan, ƙasarsu da wannan kuɗi ba, ba tare da an bi ka'ida ba. Da ba dan wannan namijin ba, da an ƙwace kuɗin. Haka ya shiga ya fita, ya je ta musu turanci, yana musu bayani, tana kuka. Ya ce ki ci gaba da kuka, ki ta zabga kuka don su tausaya miki, ni kuma zan je in ta turanci. Haka ya je ya shiga ya fita, suka tausaya, ya karɓi wannan kuɗi ya bata a briefcase. Irin matan su wane wane nan ne, ba sai na faɗi sunansu ba. Yi shagwababbun mata da za a ɗauki kuɗi a basu su tafi duniya ba tare da kulawa ba, wai ana ganin morewa ne, gata ne. Da suka zo tafiya suka fita, ai sai mata kan ta ce ita ba za ta rabu da shi ba. Ya ce to, ta ce hotel ɗin da za ka kama ni ma nan zan kama. Ya ce malam, da ba dan na nuna mata ina da addini, ina tsoron Allah ba. Ta ce, ya ce wallahi ɗaki ɗaya za mu kama, kuma matar wani ne tsaf. Idan na ce mu kama ɗaki ɗaya da ita, wallahi yadda za ta yi, saboda ita ai ta samu mai taimaka mata, kuma bata iya yaren mutanen garin ba. Za ta shiga sayayya, za ta ci gwalagwalai, za ta sai kayan abin nan da sauransu. Ya ce daga nan ina zaki? Ta ce ai America ma zan tafi daga nan. Ita kaɗai, yarinya ƙarama. Abinda ake kenan a ƙasar nan, sai a bar yarinya ƙarama bata kai ta kawo ba, saboda mijinta mai hali ne, ko wani babban ɗan siyasa ne, ko wani babban attajiri ne, ko wani babban ɗan kwangila ne, kurin a yi mata biza, a ɗora ta a jirgi, ta kama hanya ta tafi, a cika mata jaka da daloli. Wannan kuskure ne, ba daidai bane, ba gata bane, ba soyayya bane. Ko dai ka nemo wa ɗanta in tana da ɗa, in kuma tana da ƙarancin shekaru ba ɗa, to ka nemi ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya, shi ma Allah ya taimake shi, sai a masa biza, ko da bai taɓa zuwa airport ba, a yi masa biza, a yi masa passport, ya rinka raka matarka in za ta je yawon duniya. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma wallahi irin abubuwan nan da ake yi, Na yawon mata, su shiga can su shiga can, ba muharrami ba mai kulawa, akwai haɗari a ciki. Kuma wasu matan suna da rauni. Sai gashi wannan mata an za ta fita wai yawon shaƙatawa, sai ta kira mutumin nan wai ya zo ya raka ta. Ya ce ta caɓa kwalliya, ta cire duk ɗan niƙabin da hijabin, ba komai damun bata ma zo da niƙabi ba, ta sa kaya na shaƙatawa, tunda ai matar wani ne mai hali ce. Shikenan ta tafi ta je ta yi duk abin da za ta yi, shi kuma ya raka ta. Wannan ba daidai ba ne. Yanzu da ba dan Allah ya sa ta haɗu da wannan mutum ya taimake ta ba, yaya kuke gani? Wata rana wasu mata suna tafiya a mota babban titi, suna ta gudu a cikin mota. Wata yarinya ƙarama, ƙaramar yarinya, budurwa ce ma ita, tunda ubanta yana da wadata, an ɗauki mota ta miliyoyi an bata. A ce wai mace a irin tituna na ƙasan nan, yarinya ƙarama ko matar aure ko mara aure, a zo a ɗauki mota babba a bata tana zuga gudu. Suna cikin tafiya, fau, sai taya ta fashe ta daki rami, gaja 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 gaja, da ƙyar motar nan Allah dai ya tsayar da ita. Ta zo ta rasa yadda za ta yi, da ita da 'yan uwanta wasu mata ne a ciki, duk suka haɗu su su huɗu, suka kasa kwance safaya tayan nan. Suka yi wance riƙe, kama can kama nan, duk suka haɗu su kwance tayan nan, ta gagara. Kun ga amfanin namiji kenan a cikin mace, a tattare da mace. Yanzu da an haɗa ta da ƙaninta ko da yayanta suna tafiya, kin ga zai taimake ta. Da haka wasu suka tsaya suka ce ku ba da guri, suka ba da guri, aka tura wani namiji guda ɗaya, yaro matashi, ya sa hannu ya murɗa tayan nan ya kwance, ya ɗauko musu safaya ya ɗaura musu, ya ce to daga nan gaba kya sake gudun shegen gudun da kike yi, ki je ki daɗa yin fanco. In a daji ne wannan, a da daddare abin ya same su, ya za ta yi? Ba daidai ba ne wallahi, kuskure ne. So ya kamata a kiyaye. Ko da ɗalibai da suke tafiya makaranta karatu, inda hali a raka su. Ɗaliba da za ta je karatu daga nan, a yi wa yarinya admission, za ta tafi Ingila karatu, za ta tafi Malaysia karatu, za ta tafi Dubai karatu, za ta tafi ƙasa kaza, yana da kyau su je su yi karatu. Amma gaskiya ina ba da shawara iyaye, in za su tafi a rinka raka su, ba wai a sa yarinya ita kaɗai a jirgi. Ana iya samun matsalar ticket, matsala ta yanayin abin nan, matsala ta abin hawa, matsala ta yanayin yare da bambancin yare. Wani ma watakila a ƙasar zai iya ganin ta, sha'awar ta, ko ya nemi ya ci mutuncinta, tunda watakila ba ƙasashen addini ba ne. Amma inda namiji da ya raka ta, to yana da kyau. In za ta taho hutu ma, ko ta taho cikin 'yan uwanta, ba na sunan shi, mata su yi tarayya su taho tare, ko kuma akwai ɗalibai 'yan ƙasar ta za su taho, an yadda da amincinsu, to sai su taho lokaci guda. Kuma yanzu wata tafiyar sai an yi transit, sai an tsaya a wata ƙasa an yi awa 8, sai an kama hotel fa. Yanzu yarinya ta zo ta tafi budurwa ta yi transit a wata ƙasa awa 12, awa 8, ta kama hotel, wataƙila ta je ta haɗu da wani namiji. Wato in na ta lissafa muku illolin barin mace ta yi tafiya ita kaɗai, daga nan sai mu kai har magariba. Da ku bi shari'a ku huta, ku daina barin 'ya'yanku suna doguwar tafiya a mota ba tare da ainihin wato namiji ɗan uwansu da zai raka su ba. Kuma akwai mazan da suna, ba ni sunan shi, suna bin mace ma. In ya gane mace tana fita ta je wani guri, zai iya binta. In ƙasar waje ne ma, zai iya yankan tikiti, wallahi azimu, ya bita su tafi tare. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata in sanar da ku dangane da doka da shari'a ta shimfiɗa muku idan za ku fita. A kula da kunya idan za a fita, a kula da mutunci, a kula da kamewa, kuma a je inda mai gida ya ba da sa'a, ya ba da dama a je. Da inda mai gida bai ba ku dama ku je ba, to kar ku je. Yawan fita daga gida a rinka ratsewa gidajen ƙawaye, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Misali, ta yi tambaya za ta je gidan wance, to amma sai ta tsallaka ta shiga gidan wane, ta shiga gidan wane. Yawon da kuke yi da rashin zama a gida ya saba wa faɗin Allah, wa qarna fi buyutikunna. Kuma duk matar da ta nemi izini za ta je unguwa, ta gaya wa mijinta iya inda za ta je. Ki gaya masa, kar ki tsallake, kar ki ƙetare wannan wuri da kika faɗa. Idan larura ta kama za a je wani wuri, a kira shi a waya a gaya masa, ka yadda zan ƙara da gidan wance, na zo an ce ƙanwan babanmu ba ta da lafiya, to dan Allah ina so ka bani dama zan ƙarasa. Amma yanzu akwai mace za ta ce za ta je gidan iyayenta, Daga gidan iyayenta an ba ta dama sai ta fita yawo kuma. Sai ki je wani abu ya faru, wata matsala a tarar da ke kin faɗi a hanya, ya za a yi? Wannan ba daidai ba ne, wannan cin amanar aure ne. Akwai wanda ya kama matarsa ta shiga gida na wani abokinsa, ita a tunaninta ba zai gane ba, ashe abokin yana neman ta ne. Ina ta maimaita muku wannan maganar, zamani fa ya zo da fa aboki yana neman abokin matar abokinsa, ko mace ita kanta tana neman abokin mijinta. Wannan kuma illolinsu yana da yawa. Abin da ke faruwa shine irin maza da suke ɗiban abokanansu suna kaiwa gidajensu. Bini-bini ka ɗebi abokananka mutum uku, huɗu, biyar, ka kai su wajen matarka, ita za ta kawo musu abinci, ita za ta zuba musu shayi. Wata matar daga nan sai ta ga wani ta ce, "Kai, ni da ma wani ne mijina," musamman idan yana yawan mata wasa. To an sha yin haka, mace ta canja miji daga ganin abokin mijinta ta canja miji. Ku daina ɗaukan abokananku kuna shigar da su gidajenku a gaban matanku, suna ba su abinci ko suna keɓanta da su, ko mutum ya tura abokanansa suna yi wa matarsa wani abu. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. To shi yasa za a samu mushkila. Ta fita unguwa, shikenan sai ta ratsa gidan abokin shi, sun yi alkawari zai zo ya ɗauke ta da daddare ƙarfe kaza. In ban da ke da rashin wayo ba, ya za ki je gidan abokin mijinki? Wataƙila matarsa ta buga masa waya ta gaya mai, ta ce, "A ai wance ta zo." Zai iya yiwa a tsautsayi, kuma zai gaya wace ki je. To shi wannan kan da ya je ma tsautsayi ya kaddara, Allah rufa mana asiri. A ranar da ta je din, a daidai lokacin bai sani ba, kawai ya ce bari ya je gidan abokinsa wani. Yana zuwa a ƙofar falonsa sai ya ga takalman matarsa. Ya dai? Noye on jeeɗi? Hande kam, hande kam wala bolwa, wala haala. Wala haala hande kam. Asiri ya tonu. Takalmar matansa a ƙofar falon abokinsa wanda bai san ta zo ba. Kuma ɓangaren mai gidan daban, ɓangaren matansa daban, balantana a ce tana gaisawa ne da matan abokin shi. Ashe an shiga falo ana ta abubuwa. Ya buga, ya buga, ya buga ƙofa, aka ƙi buɗewa. Da aka tabbatar muryarsa ne, sai aka buɗe mata ƙofa ta fita ta wani wuri. Aka samu kuskure, da ta zo tashi za ta gudu, sai kuma ta manta ɗan kwalinta. Kin ga dai dole mai gida shi ya sai takalmin nan, dole ya gane shi. Ɗan kwali ko shi ya saya, dole ya gane. Iyayena mata, kakannina, duk kuna jin abin da jikoki suke ta yi ko? On ɗon nana dai ko? On ɗon famani ko? To, Allah, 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 yani Allah hoynu. O on bo, o on bo. To, Allah ya sa ku gyara. To yanzu wannan ya zaki in ke ce aka kama ki? Cewa zaki a miki sharri? Kuma wannan matar me ya kamata a yi mata? A bata hutu ko a bata takarda? Eh? A bata me? Hutu ko? Kin ga wata yarinya na yar karama ta ce, "A'a dai bata hutu." Allah sarki mai tausayi ne, wato a dan daga mata kafa. Ya danganta ga yadda mijinta ya yi, amma in ya sallame ta, ya kore ta, ya sake ta, wallahi bai laifi ba. To wannan suna nan bila adadin. Da wanda abokin miji zai turo mata hoton shi, hoto fa, tana dubawa tana kallo, tana da aure fa. Tsautsayi zai sa wayarki ta ɓaci, wata ran mai gidanki zai kai miki gyara. Tsautsayi zai sa wata rana 'ya'yanki su buɗe. Da haka don Allah iyayena mata ku gyara. Abin da zan rufe muku da ƙarshe shine, akwai wata abin da lokaci yayi, ana nuna mun lokaci yayi. Akwai wata ɗabi'a da mata yanzu suke tsakaninsu da mazajensu.
Wanda na yi alkawari an na zo karatu zan faɗa, kuma zan daɗa maimaitawa kafin a gama karatun nan na azumi. Ɗabi'ar mu'amala da waya, mace ta rinka ɗaukan hoton jikinta, tsiraicinta, tana tura wa mijinta ko ya yi tafiya ko kuma wai dan ya gani ya ji daɗi, akwai haɗari. Na'am, mijinki ya halatta ya ga komai naki, kamar yadda ke ma ya halatta ki ga komai nashi, amma zamani ya zo, wannan waya, mu'amala da wannan waya ana tura hotuna, akwai haɗari. Wayar tana iya ɓata, ana iya sace ta, ana iya kai ta kasuwa a sayar da ita, yana iya mantawa da hotunan ya bawa wata ƙanwarsa matar aure, ko ya bawa ɗansa wayar, ko ya bawa abokinsa, ya manta yana cikin gallery hotunansa. Galiban mutum in zai rabu da waya bai fiye zuwa yana ainihin wato cire hotunan da ke ciki ba. Yanzu kin ɗauki hoton tsiraicinki kin aika wa mijinki ta waya ko ta WhatsApp ko ta Xender, wai dan ya gani. Wata ta yi kuskure ta yi tsirara, wai ai soyayya ce, wai soyayya wannan ƙarshen zamani da wannan maza na ƙarshen zamani da za ki zo kuskure ɗaya za ki rubuta miki takarda ya sallame ki. To ya za ki idan 'ya'yanki suka buɗe wayar babansu suka gani, me za ki ce? Za ki ce ba ke ba ne? Wata fa kuskuren da ta yi har al'aurarta ta ɗauki hoto ta tura. Wannan wace irin soyayya ce? Ai wannan rashin hankali ne ai. Inda da yadda, inda da aminci akan wannan abin da na faɗa, ba laifi a yi. Amma saboda fitinar da ke faruwa da canjin zamani da yanayi, ku daina yi. Kar wata mace, mijinki fa nake faɗa, ba ma saurayi ba. Wannan kan ina baki labari, yara 'yan mata masu hauka. Kin san hauka ko? Hauka, yarinya budurwa ta ɗauki hotonta ta tsiraici, wai ta tura wani saurayin da yake neman ta da aure. Wai saurayin wannan zamani wai ya turo mike ce ina son ga gashinki, ina so na ga kaza ɗinki, ko ina fa sai ta ɗauka, tunda ya sai mata babbar waya, tana selfie, tana ɗauka tana tura masa, saboda awon igiya ce ke, saboda baki da wayo. Dole sai ya aure ki, zai iya zuwa kin tura mai hotunan kuma bai zai aure ki ba. Yanzu wani hira ya zo, zance ya zo da yarinyar, yanda yake wasa da ita, kawai sai yana bidiyo, tana taba shi, yana mata wasa, yana bidiyo, tana kuma kallo, tana dariya. Wawuya mara wayo. Sai aka zo aka yi fada tsakaninsu, shikenan kuma bai aure ta ba, yana kuma da hotunan a wayarsa. Ina za ki sa kai? Kar ki yadda wani saurayi yaudare ke ce ki tura mai hoton jikinki, ki ce ka zo gida mu gaisa, da abin da za a yi sai an yi aure. Na san samari ba za su wannan fatawar ba, kuma mata, 'yan mata, 'yan duniya ba za su wannan abin ba, amma dole mu gaya muku, magana tana da nauyi, amma dole mu gaya muku. Wallahi 'yar kirki ita ce mai kare mutuncinta. Waccar matar da ta ɗauki tsiraicinta ta tura wa mai gidanta, sai gashi an zo wani abu ya shiga tsakanin su faɗa, ya ce ya sake ta, ya sallame ta, ya ce za ki ga rashin mutunci kuwa. Ta ce me zan gani? Ta manta, ai pap sai ta ga hotonta a social media ya saki, ga hotonta, gashi tana dariya, tana yaye baki, tana ɗauka ana mai, gashi ya zo an yada, duk kowa ya gani. ‘Ya'yanki su gani, abokananki su gani, iyayenki su gani. Shi kuma baya nan, daman tura masa kika yi. Kar wata mace ta je ta ɗauki tsiraici ta tura mai gidanta, ko waye shi. Zai iya mutuwa, wayar ta shiga wani wuri, zai iya. Yanzu akwai mazajen da abokinsa ma yana duba wayarsa, abokin shi, ko irin rubuta maganganu na batsa, na soyayya da batsa a aika wa namiji, kuma yana ba wa ɗansa yana sa masa kati, ɗansa yana karɓan wayarsa yana sa masa kati. In ya je ya buɗe ya ga abin da uwarsa ta, zai ce tab, lalle mamanmu yar iska ce sosai kuwa. Ku daina yi. In ya nemi a yi masa, a ce mai gida ka yi haƙuri, ka ga wayan nan taka kaza, ka ga wayan nan taka. Yanzu wani ƙungiyar masu sai da wayoyi a wata jiha suka kira ni, suka ce malam kana yi wa mata wa'azi, don Allah malam ka yi wa mata wa'azi su daina ɗaukan hotunansu na tsiraici suna bari a cikin wayoyinsu suna ture-ture. In ku sun ɗauka, in za su rabu da wayarsu to su rinƙa gogewa. Mace sai ta ɗauke-ɗauken hotunanta daban-daban daban a wayarta, sai ta manta wayar ta je ta sayar da ita, za ta ba da tsohuwa a ba ta sabuwa, ba ta goge ba.
Wataƙila an sace mata wayarta a gidan biki, sai ta ce, ya ce sai a kawo mana wayoyi na sayarwa na mata. Ya ce wallahi wasu hotunan ba sa ganuwa, malam. To wannan ɗaya daga cikin illar wannan abar, wannan wayar, tonan asiri, tonan silili, wulakanta kai da tozarta kai a ciki. Kuma zamani ne ya ina baki shawara ki bi a hankali. Bini bini da kin yi kwalliya, ki yaye baki sakaf, kin ɗauki hoto. Bini bini ki je ki cire riga, ki ɗauki hoto, ki yi waza. In kin yi, ki samu ko wani wuri ne ko flash, ki ajiye shi daban. In kin buƙaci gani ki gani. In ba haka ba za a samu tsautsayi, waya za ta ɓata, ƙawarki za ta iya ɗauka ta miki wulaƙanci. Kuna hira da ƙawa, ta yi forwarding ɗin hotunan nan naki gaba ɗaya ta tura. Ba a yi yanzu wata da ta je ƙawarta take karɓan wayarta, ta karɓe miki waya, kuna hira kamar wasa haka, sai ki ga ta daddanna kawai tana ta posting, tana turawa, tana turawa. Wata ran kawai sai dai ki ga hotonki ta saka a status. A ina ta samu? Ta ɗauke ne a wayarki, ba ta sani ba. Daga nan kuma nake ce da ku, kun ga wannan abar ba aminci, ku daina ba wa mutane ita. Duk wanda ya san yana da wani abun sirri a cikin wannan wayar, ya daina ɗauka yana ba wa wani, saboda akwai maciya amana akan waya, akwai masu ha'inci akan waya, akwai mayaudara akan waya, akwai ɓarayin labari akan waya. Da haka ku kiyaye, zamani ya zo ana jin kunya, ana wulakanta. Ni kuma bana so ku kunyata, bana so ku wulakanta. Allah ya tsare muku darajar ku, Allah ya tsare muku kimar ku, Allah ya sa mu cika da imani. Bari in dakata anan insha Allah. Abinda na faɗa ne daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda mai na kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.